صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba a karatunmu na baya mun sani cewa mun ji cewa farkon kafin addini an fara shi ne a ɓoye-ɓoye, kuma da mutane lokacin manzo Allah ya da mutane biyu suna ya ɓoye. Na ukun shine Sayyidi Abubakar, dan sai da tuna Khadija, Sayyidi Ali, sai Sayyidi Abubakar, wanda bayan manzon Allah ya fita ne daga gida a mutanen waje ba ya fara faɗa wa mutane ba, mutanen a'a, sai je yake banta da abokin shi faɗa ma abokin shi Sayyidi Abubakar, wanda kuma yana faɗa ma Sayyidi Abubakar bai tsaya musu ba ko taraddudi kai, amma dai bugan faɗa ba mahaifina, a'a, yana ce mishi ga abin da Allah ya kushe, ce na imani na yadda. Da matan shi ya kyamaci boton wanki ba ma bai ya kyamaci boton wanki, shan giya bai yi ba, kai shi jiran gaskiya ke, shi dan zaman jiran gaskiya ne sai dai Abubakar, domin akwai irin mutanen su jiran gaskiya suke, idan ta zo sai su bi wani ɓannacen da ba su ba, su kai gaskiyan suke gani. Shi ma sai dai Abubakar riko na awan bai yi ba, kai jiran gaskiya ke, kamar yadda malam mai alfada ziyos baitoci cewa fa kan fasidin adhabihi wa wasalihun, cewa da yawa mai zaman jiran gaskiya ya waye gari ya zama mutum na gari. Shi ma sai dai Abubakar jiran dan zaman jiran gaskiya to ta zo ya bi ta, ya bi shiryan nan. Wanda da haka aka fara musulunci a ɓoye, ana ɓoye ɓoye, ana yin sallah a ɓoye, ana komai dai don kada mutane su gani. Kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Hurairah cewa a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bada al-islamu gariban wa sayudu gariban kuma bada fudu balle ko gaba, cewa haƙiƙa an fara musulunci na ɓoye kuma a ƙarshe zai zama a ɓoye ne, kuma duba da gaba a janna tabbata ga baki inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai fa aka fara musulunci a ɓoyen nan, wanda kuma shi zai di Abubakar bayan an ya musulunta bai tsaya yana kiran mutane ba tun ɗin ba, a'a, ana musulunta da shi, yana zuwa gidan shi musulunta da duk da gidan shi, matayen shi, ƴaƴan shi ne wanda suke dukan musuluntar da su. Duka sauran ƴaƴan da suka taso a gidansu, shi su sun taso ne suna kai musulmai. Yadda musulmai za ka kai gidansu duka musulmai za su taso ne a musulmai. Haka ita ma sai da tuna Khadija da sauran sai da tuna Aisha, ita ma ƴar gidan ƴar sai da ji Abubakar ne. Ita ma ta kasance ta kawo da kanta ta ce cewa sai ta kawo cewa sai tun tana ƙarama ma ta taso ne ta gama dukkanin gidansu a musulmai ne da sauran 'ya'yan shi wanda suka zo. Kamar yadda sai da tuna Aisha ta faɗa cewa lam aqil abwaya illa illa wa huma yudinani din. To ni tun ban san bai ma yi wayo ba, na taso ne na ga duka gidan an zama musulmai ne, na taso ne duka gidan musulmai. Haka bare sai ya di Abubakar bayan an musuluntar da shi ya je musuluntar da dukkanin gidan shi. Kuma lokacin da shi zai karɓi musulunci bai wani taraddudi ba. Manzon Allah ya ma san da halayen manzon Allah, manzon Allah yana cin mishi ya bi bai tsaya taraddudi ba, yana tunanin ko yana kai yana da duba. A'a, kamar yadda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma da autu ahadan ila islam illa kanat indahu kabbatin wa taqaddudin wa nazarin illa Abubakar.
Cewa manzon Allah ce ban kira wani mutum bisa ga addinin musulunci ba face mutumin nan sai ya yi taraddudi, ya kai ya komo, da kuma yana cewa kai haka haka ne, yana taraddudi ko yana tuntuɓe, kai zan yi ko kada in yi, ko kuma ya ce kai amma dai zan duba in ji littattafan ko kai ne din ka duba mun siffofin a jikinka, zan gani zan je in haka ne. A'a, shi zai illa Abubakar, sai dai Abubakar ne kaɗai bai wannan cewa an yi son duba sai nazari ko in yi kada in yi. A'a, ana ce mishi ce shi ya imani. Kuma bayan ya mutuntar da dukkan 'yan gidan shi, daga nan ya mutuntar da wasu mutane biyar da cikin abokan shi, shi dai Abubakar da kanshi, irin su Usman bin Affan, shi mutuntar da Usman bin Affan daga cikin abokan shi, da kuma Abdurrahman bin Auf, shi mutuntar da shi daga cikin abokan shi, da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas, shi mutuntar da shi daga cikin abokan shi, da kuma Zaid bin Awwam, shi ma sai dai Abubakar shi mutuntar da shi, da Talha bin Ubaidillah, shi ma sai dai Abubakar shi mutuntar da shi daga cikin abokan shi mutane biyar ɗin nan. Wani kuma wayannan mutane biyar ɗin har da Sayyidi Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara gidan aljanna. Su ne bashiri na biljanna. Duk manzon Allah musu suna cikin bashiri na biljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da za su shiga gidan aljanna. To fa da yi addini aka fara shi a ɓoye, kuma sai dai Abubakar ya musuntar da mutane biyar da cikin abokan shi, ya musuntar da dukkanin gidan shi. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ka saka ma malamanmu da alkhairi. Dan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ilimi da fahimta da ganewa. Allah dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba waɗanda ba su da aiki aiki. Allah ƙara mana ilimi da hazaƙa da basira. Allah ka saka malamanmu da alkhairi. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi alkarim. Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana ilimi da hazaƙa da basira. Allahumma ya muhyiya wafat wa ya dafi al-afat wa ya waqi al-mukafat wa ya karim al-mukafat wa ya mu'il al-uffat wa ya wali al-afi wal mu'afat, salli ala Muhammad khatim anbiya'ik wa muballigh anba'ik wa ala masabihi usratihi wa mafatihi nusratihi wa izni min nadghat ash-shayatin wa nadhawat ash-shayatin wa inat al-baghi wa ma'anat al-adin wa udwan al-ma'adin wa ghalab al-ghalibin wa salab as-salimin wa hiya al-mubtalin wa hiya al-mubtalin. أخرجنا اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني أكف الرائمين، وأخرجني من ظلمات الظالمين، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم خذني في تربتي وغربتي وأوبتي وأنجعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، وأعذني في نفسي ونفائسي وأرجي وأرجي وأددي وأددي وسكني ومسكني وحبلي وحالي ومالي ومآلي، ولا تلحق بي تغييرا ولا تسلط علي مجيرا، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم احرسني بعينك واخصصني بأمنك وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى كلاءة غيرك. هب لي عافية غير عافية وارزقني رفاهية غير واهية، واكفني مكاشي الأهواء وكنفني بغاشي الآلاء، ولا تسفر بي أسفار الأعداء، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.